ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kokomawa da ke garin Citta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, wanda a yau muna 8 ko kuma 9 ga watan Rabi'u Thani, hijira tana shekara 1443, daidai da 17, daidai da 13 ga watan 11, miladiya 2021. Abin da ya kamata a ce mun yi karatu a cikin littafin al-usulul thalatha. To amma wani dalili ya sa ba za mu yi karatun usulul thalatha ba, da aka sai dai a yi haƙuri. ‘Yan mintuna kahin haka ra'ayi da ya canza saboda wani dalili. Matsala ce za mu tattauna wadda mun taɓa tattauna ta a karatu Umdatul Ahkam a ƙarƙashin a cikin kitabus sala, wanda matsala ce wadda al'umma tana fama da ita sosai, kuma lokaci zuwa lokaci akan yawaita tambayoyi a kai. To abin da yasa na ƙara gani ya dace mu sake keɓance ta da bayani a maimakon can mun yi magana cikin Umda, kasantuwar waɗansu amsoshi da nake ji daga bakin waɗansu malamai wanda yake nuna gaskiya akwai matsala. Dan idan ya zamanto waɗanda ake zuwa neman mahita a wajensu, su karan kansu da yawa daga cikinsu suna da takaitacciyar fahimta game da lamarin, to shi wanda ya zo tambaya zai shiga rudani kenan. Dan ka'idar da Allah ya ba da, fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma'abuta sani game da ababen da ba ku da ilimi a kai. Wannan matsalar ita ce rishin lahiyar wasuwasi. Na kira shi da rishin lahiya don duk wanda yake da shi ya yarda da cewa rashin lahiya. Don duk abin da yake hita daga ƙarƙashin ƙa'ida ta asuli da aka saba ta ɗabi'a, to yakan shiga babin rashin lahiya. Abu na farko, me ake kira wasuwasi? Kalmar wasuwasi kalma ce wadda sananna ce a Larabci, kuma ta zo a cikin Alkur'ani da ayoyi daban-daban, sannan kuma ta zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da cikin maganganun magabata. Kalma ce wadda zaka ga haruffa biyu daga cikinta sun maimaitu, da sinun da wawun. Zaka ce alwaswas ko kuma waswasa yuwaswisu wiswasan, wanda asalin irin waɗannan kalmomi wanda haruffa ke maimaituwa a ciki, su haruffan suna isar maka da saƙon rashin zama kuro. Ya ka ce waswasa, zalzala, za ka ji akwai nau'in motsi da rashin zama kuro a ciki. Abin da ake nufi waswasi shine wani tunani wanda zai auri kwakwalwarka da tunaninka, wanda kai da kanka baka son shi, amma kuma yana maimaituwa. Wanda shi ake kira waswasi. Abu ne zai je ya rinka dawowa a ranka, ba mamaki a aikace za a ga kana maimaita shi ba.
Amma kai da kanka a zuciyarka, a rayuwarka kana kyamar shi, amma ka kasa rabuwa da shi. Kamar misali, a babin sallah, kana tsaye kana kallon mutum, sai ka ji ya yi kabbara Allahu akbar, can kuma ka ji ya sake Allahu akbar, can kuma ka ji ya sake Allahu akbar. Kahin ya gamsu ya fara sallar, zai iya maimaita kabbara so 5, 10, 40, 50. Da za ka kira shi, kaiwa da zo, me kake yi? Zai ce maka sallah. To me yasa kake maimaita wannan kabbarar? Zai ce maka da na yi ta farko na sake maimaita ta saboda na ji watakila ban ɗauki niyya ba, ko ya ce saboda na ji cikin furtawar da na yi akwai kuskure, ko ya ce na manta ne, na samu shakkun na yi ko ban yi ba. To amma ai da kai so ɗaya da baka gamsu ba, kai na biyu, da in kai na biyu ya kamata ce ka gamsu. To na biyu ba zai gamsar da shi, sai yayi na uku. Wataƙila na uku ma ba zai, wannan zai sa yayi ta maimaitawa. Shi da kanshi baya son haka, amma kuma a wannan yanayin ya samu kanshi. To kaga wannan ya zama to me? Ya zama to cuta da rashin lafiya. Akwai bambanci tsakanin waswasi da aƙida da shakku. Ababe uku ne wanda kowanne daban yake. Idan aka ce shakku, shine kana da tantama kan ababe guda biyu ko sama da biyu ma watakila, wanda wannan duk ɗan adam a ɗabi'arka yakan faru gare ka. Kakan iya same ka shakku ya same ka cikin waɗansu lamurra a ɗabi'ance, amma ba abu ne wanda yake maimaituwa kullum kuma ko da yaushe, amma dai yakan faru ga ɗan adam. Amma abin da ake kira aƙida shi ne abin da a ranka ka gamsu da shi, ka yarda da shi, baka da shakku a kai. Kamar ka yarda da cewa akwai sama, baka da shakku kan wannan, akwai ƙasa. Ka yarda da Alƙur'ani, wannan aƙidar ka ce. Ka yarda da cewa Allah ya cancanta a bauta mai, wannan aƙidar ka ce. To wannan shi ake kira aƙida. To wani lokaci shi mai wasuwasi da aƙida da wasuwasi suka rikice mai, ta yadda zai rinka jin a zuciyar shi waɗansu maganganu, sai ya rinka shi cewa waɗannan maganganun kamar aƙidar shi ce, ya yarda da su, gini kan wannan ya yi maka shi hukunci. Wannan kamar yadda za mu zo mu ji wannan insha Allah ta'ala. Da mi mutum yake gane cewa shi mai wasuwasi ne? Ƙa'ida wanda za ka gane cewa kai kana da wannan rishin lahiyar ko baka da. Yadda mutum yake ya gane shi mai wasuwasi ne, shi ne a same ka cikin wani aiki daga cikin ayyuka, kakan maimaita wata ɗabi'a a ciki wadda kai da kanka ba ka son ta, kuma tana maimaituwa gare ka. Shi yasa malaman fiqhu sukan ce duk wanda in ya zo sallah a yini yakan ji ƙabli ko ba'adi ta kama shi a yini ko da su ɗaya ne, kuma kullum sai wannan ya faru, to wannan hukuncin shi hukuncin mai wasuwasi. So nawa ga yini? So ɗaya. To ballantana wanda so biyu ko so uku ko so huɗu, ko wanda ba zai iya yin sallah ma bai samu shakku kanta ba. Misali, duk wanda ga ini idan ka zo sallah za ka samu ka samu shakkun cikar raka'o'inka ko da su ɗaya ne, to wanda ya zama tuma wasu wasi. Duk wanda idan ya zo arwalla a ini ko da su ɗaya ne, kullum sai ya ji kamar ya mance wata gaba ko akwai inda bai wanke ba da kyau. Duk wanda kullum idan ya zo wankan janaba sai ya samu shakkun akwai inda bai wanku ba, duk wankan janaba sai wannan ya faru gari, to wannan hukuncin hukuncin mai wasu wasi. To idan kun fahimci wannan, zai nuna muku cewa kenan wasuwasi tun da cuta ce, mutane sukan ɗara juna a ciki, kamar yadda a sauran cututtuka mutane suna ɗara juna. Za ka iya kana da fali, ina da fali, ina kwance amma kai kana yawo, saboda yadda nawa ya yi tsanani naka bai yi tsanani ba haka. To haka wasu wasi za ka samu akwai wanda Yakan faru gare shi ne so ɗaya, wani so biyu, wani cikin sallah uku, wani cikin duk rayuwar shi ce gaba ɗaya. Akwai wanda yana da wasuwasi a babin aƙida, yana da ababin tsarki, yana da ababin arwalla, yana da ababin wankan janaba, yana da ababin sallah, yana da ababin saki. Akwai wanda yana da ne a babin kamun ruwa kawai. Akwai wanda yana da ne a arwalla da sallah. Da haka mutane sukan sha bamba a kai. Sannan abin da ke ƙara tabbatar maka da cewa wasuwasin na rashin lahiya ne, bincike na malaman ilmun nafs, psycholog, ya tabbatar da cewa a cikin mutum, idan ka kasa duniya kashi 100, to za a iya samun daga kashi 1 har zuwa kashi 3 masu wannan rashin lahiya. Kun fahimci wannan? Ciwo ne tabbatacce sarari. Sai dai ciwo ne wanda yana da alaƙa da yanayin rayuwarka. Da haka idan ka zo ƙasashen musulmai, inda kake isko rashin lahiyar wasuwasi a cikin musulmai ya sha bamban da rashin lahiya a ƙasashen turawa. Yanzu musulmai a babukan da wasuwasi ya yi musu yawa shine a babin aƙida, ko a babin tsarki, ko a babin arwalla, ko a babin sallah, ko a babin wankan janaba, ko a babin saki. Waɗannan babuka guda shidda wasuwasi ya yi yawa a cikin musulmai. Na bakwai shine babin karatun Qur'ani. Amma in ka ɗauka a ƙasashen turawa wanda ba musulmansu ba, kaga su ba za su samu wasuwasi a waɗannan ababen ba, saboda daman ba su yin su. Amma sai ka samu mutum yana da wasuwasi wajen kulle gas. In ya zo ya rufe gas, sai ya je ya kwanta, sai ya ji cewa gas ɗin nan bai ruhu ba, sai ya dawo ya sake ruhewa. In ya je ya sake kwanta, ya ji har yanzu bai gamsu ba, ko ya ruhe port, ya ruhe gambu. Bayan ya ruhe gambu, ya zo ya kwanta, sai ya ji bai gamsu ba, ya koma ya ga in ya ruhe, wannan zai ta maimaituwa gare shi. Ko ka samu yana da wasuwasi a babin tsoron mutuwa, sai ya ji jim kaɗan a ran shi zai iya mutuwa yanzu, a accident zai iya faruwa a yanzu. Wannan ya yi yawa a ƙasashen turawa. A cikin musulmai ana samun wasuwasin mota, amma baya da yawa kamar ƙasashen turawa. Ko kuma ka samu misali babin tsoron ciwo, za a ga a ƙasashen turawa yana da yawa a wannan babin. Mutum yana da wasuwasin alkhawfu min al-amrad, jin tsoron rashin lahiya. Da haka in ya zo zai shiga a ma'aikata, ba zai yadda ya kama hannun porte ya buɗe ba, sai ce tana iya yiwuwa mai wani cuta ya riƙa shi. Da haka sai ya sa mushuwa ya riƙa ya buɗe don tsoron kada cuta ta kama shi, musamman idan ya zo likita. To kaga wannan yana tabbatar maka da cewa cuta ce. Ina ƙara tabbatar da cewa rashin lahiya, don shi mai waswasi bai cike da cewa bai da lahiya. Kun san mece ce matsala? Galibi kamar yadda hatta psycholog suke waɗa, malamai ilmin nafs suke waɗa cewa rishin lahiya, almaradun nafsi, rishin lahiya wanda yake auren ƙwaƙwalwa ko tunani, ya yi matsala saboda rishin lahiya na gaba. Idan hannunka na ciwo, zai kumbura ne ka gani, ko ka shi yana maka zazzaɓi, za ka gamsu cewa baka da lahiya. Amma wannan za a kan kana yawo cikin mutane, ka zauna kai hira da su, kana fama da wata damuwar da su ba su sani ba, kuma kai da kanka yanci ma baka da lahiya, sai ka ji baka gamsuwa. Shi yasa yake da wahalar mu'amala. Game da wasuwasi a cikin Qur'ani, Allah ya yi bayanin wasuwasi cikin Qur'ani ta ɓangaren akwai alwaswas wanda shedan yake wa mutum irin ne ya saka sabo. Annabi Adam da alaihi salatu wassalam da Hawwa, shedan ya musu waswasi, fa waswasa lahuma ash-shaytan. Shedan ya musu waswasi. Shine irin wannan waswasi na shedan wanda bai kai matsayin rashin lafiya ba, shine wanda zai zo ya zuga ka, wata mace ta wuce sai ya rinƙe maka waswasi, dan duba ɓangaren can, da ka duba ka ganta sai ce dan ƙara maimaitawa. Ka wannan yana kiran ka ne zuwa ga waswasi ne abin nan ya sa ka kabata. Kamar yadda Allah ya ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas, shedan yana waswasi a cikin ƙirjin mutane. To kamar yadda gaskiya abin da nassoshin Qur'ani da sunna suke nunawa, hatta wannan cutar waswasi wadda take samun mutum, wadda ba waccan ba ta sako, shedan yana da hannu a ciki. Akwai wadda shedan yana da hannu a ciki ta hanya ɗaya daga cikin biyu. Akwai lokacin da mai wannan wasuwasin akwai wata ragowa ce da yake samu a kwakwalwar shi, wata tawaya, kamar yadda su malaman ilmun nafs, psycholog, suka tabbatar da wannan cewa akwai wani liquid, akwai wata madda, wani nau'i na ruwa, ko kuma mu ce wani katuti na ɓangaren ƙwaƙwalwar mutum da yake iya samun kasawa, wanda wannan zai gadar mai da ya rinka samun wasuwasi. To in aka samu wannan ragowar, kaga asuli rishin lahiya ne. To shedan yana iya ribatar wannan ya rinka rikitar da kai a sallah, dan dama bai son kai sallah. Zai iya ribatar wannan ya rinka sa maka waswasi a arwalla, ko waswasi a tsalki, ko waswasi a wankan janaba. Shi yasa mai irin wannan idan ya zo ya zauna gaban ƙwararru daga cikin malaman ilmin nasu, a gaban psycholog, wani lokaci yakan buƙatu zuwa ga su rubuta mishi maganin da zai sha. Kaga wannan na ƙara tabbatar da cewa mai rashin lahiya ne, dan za ka iya kai matakin da za a rubuta ma magani ka sha, saboda mai wannan tawayar da ka samu, a samu a mai a cike wannan gibin da aka samu. An fahimci wannan? Ɓangare na biyu shine wanda asalatan baka da wannan tawayar ta ɓangaren lahiya, amma dai kawai shaidan zai rinka wasa da kai har a kai ga wannan matakin. A babin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya nuna shaidan yana mutum waswasi ta yadda yake cewa hadisin da Imam Muslim ya rawaito, shaidan yakan zo ma ɗayan ku ya ce mai, aba kaza wa ya halice shi? Sai ka ce Allah. Aba kaza wa ya yi shi? Allah. Aba kaza wa ya yi shi? Allah. Sai ce to shi kuma Allah wa ya halice shi? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya ji ya samu wannan aran shi, falyanta, ya hana kanshi, ma'ana ya datse wannan tunanin, ya yanke shi, sannan ya yi neman tsari a wajen Allah. Kaga waɗannan nasihohi guda biyu da Annabi ya bayar suna da gudunmuwa da taimako sosan gaske wajen magance matsalar wasuwasi. Matakai guda biyu: yanke tunanin da neman tsari a wajen Allah. An fahimta? An fahimci wannan? To amma akwai matakin da mutum zai kai wanda wasuwasin zai aure shi, wanda zikirin da aka ce ya yi a lokacin da zai zikirin, zikirin karan kanshi zai ƙara samun wasuwasi cikin shi. Kun fahimci wannan? Sai ya zama to za a iya kai matakin da zikirin karan kanshi, maimakon in kai zikirin ya unhwane ka, to sai shaidan ya ƙare maka wasuwasi kuma cikin zikirin. To ga wannan yana tabbatar da cewa Annabi ya tabbatar da cewa shaidan yana wasuwasi. Sannan waɗannan matsalolin sun soma tasowa tun a zamanin sahabbai. Hadisin da muka yi sharhi a cikin Umda, hadisin Abu Huraira, wanda aka zo aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne yana sallah a masallaci, sai ya ji cikin shi ya motsa, sai ya samu shakku cewa wani abu ya hito mishi ko kuma bai hito ba. Sai manzo Allah ya ce in ka samu wannan, kada ka yanke sallarka sai ka samu tabbacin cewa arwallarka ta warware. Kaga wannan ya tabbatar da cewa ashe shedan na iya zuwa ya rinka yi masa wasu wasan cewa arwallarka ta kare, a sallarka ta lalace, a ka baro raka'a ɗaya, a ka baro kabbara haram. Me maganin? Kada ka yanke sallar sai ka samu tabbas. Kaga wannan ma magani ne wanda Annabi ya bayar. Shi yasa malaman fiqh su sukan ce babban maganin waswasi shine al-i'rabu tam, watsi da waswasin gaba ɗaya. Me yake nufi da watsi da waswasi? Shine kada ka aikata aiki saboda shi, kada ka bar aiki saboda shi. Ka yi kabbara sai ka ji ba ta yi ba, ba ka ji wannan ba, to yanzu me zai zo a zuciyarka? In kabbara ta ba ta yi ba, sallah ta ba ta yi ba. In sallah ba ta yi ba, in na ci gaba a haka gobe kiyama zan zo ba ni cikin wanda suka cika sallah. In baka cika sallah ba, za ka je wuta. To wannan sai ya aiwar da wani tsoro da tashin hankali a zuciyarka. An fahimci wannan? To yanzu wannan Doka ce ta mai lahiya kake dora ma kanka kai mara shi lahiya. Tunda an ce ka kawar da kai, mi za ka yi? Lokacin da ka ji kabbaran nan ba ta yi ba, kawai sai ka ci gaba a haka. To tana yiwa kabbarar ba ta yi ba, eh, kaddara ba ta yi din ba. Kai naka hukunci daban ne. Allah ya maka afuwa. Sai kai sallah haka ka sallame. Idan ka sallame a haka din, za ka ji kana damuwa, za ka ji zafi, amma kada ka kula. Haka ake so ka ci gaba. To idan kai wannan so ɗaya, gobe kai, banda gobe kai, sai ka ji wannan matsalar ta wuce, ka daina jin ta. An fahimci wannan? Da haka wannan hadisi na Abu Huraira, annabi ya gayi cutar sallallahu alaihi wasallama, kuma ya gayi maganinta. Wanda kaga wannan ya nuna cewa tun a zamanin sahabbai an fara samun wannan matsala. Sannan yana daga cikin ababen da ke tabbatar da cewa a zamanin sahabbai an samu nau'ukan wasuwasi, sawan irin wancan wanda ba na rashin lahiya ba ko kuwa wanda yake na rashin lahiya. Ɗaya daga cikin sahabbai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, annabi, ɗaya daga cikin mu yakan yi wani abu a zuciyar shi wanda ya hwado daga sama, ha? Ya hwado daga sama ta yi mishi sauƙin ya furta wannan abin da yake shi. Sai manzo Allah ya ce, a a, kun fara jin wannan a zuciyarku kuma kuna kyamar shi? Suka ce ma annabi, eh, muna shi. Sai manzo Allah ya ce, zalika sarihul iman, wannan shine tsantsar imani. Ma'ana lokacin da kuke jin wannan abu kuna kyamar shi, kuna tunkuɗe shi, wannan shine tsantsar imani. Kaga wannan waki aifar da shi? Shedan. Kuma wannan ba sai kana da rashin lahiyar ba, wani lokaci kwatsam zaka ji ya haɗo ma a zuciyarka. Ba ni mantawa, daga cikin matan da suke fama da wannan matsala akwai ta zuwa take ce min ita da ta yi kabbara, da ta ce Allahu akbar, to ta fara zagin Allah kenan, sai ta sallame. Ba wai da baki ba, a da ta ji ta yi kabbara kawai sai ta ji tana ta zagin Allah. To ita yanzu me ya tashi hankalinta? Me ya hukunci wanda yake zagi Allah? Kayi. To wannan kahircin take so. Tsoron nan da take ma wannan kahircin da ya tado ta, ta zo ta yi tambaya, shi ke nuna ba kahirar ba ce. An fahimci wannan? Yanzu John da yake kahiri, misali daga cikin kahirai, wanda yake da wannan aƙidar ta zagin Allah, ko yake da aƙidar Kiristanci, zai taso ya zo wajen kai ce yana jin wannan na damuwar shi, saboda shi aƙidar shi ce. To ka ji bambancin aƙida da wasu washi. Da haka sai fatawa guda ɗaya ce. Kina jin wannan? Eh. Me yake tsoro? Kada Allah ya kama ki? Eh. To shikenan, da kin yi kabbara ko kin ji wannan, karki kula, je ki ta sallah. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, za a waye gari kin daina shi. An fahimci wannan? To kaga wannan a lokacin annabi kenan sahabbai suka yi wannan tambaya. Sannan na Uthman ibn Abi al-As shi ke tabbatar da cewa hatta na rashin lahiyar an same shi a zamanin sahabbai, sabanin waɗansu daga cikin malamai wanda in kana karanta littafan sahabbai sun ce a cikin salaf babu waswis, wanda wannan maganar a ja mata layi, kuskure ce. Saboda Uthman ibn Abi al-As, abinda ke tabbatar mana da cewa waswasin shi na rashin lahiya ne, annabi ya nada shi gwamna a cikin Ta'if. Sai ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kwatsam sai annabi ya gan shi, ya ce, Ibn Abil As, kai ne? Ya ce, ni ne. Manzo ce, me ya dawo da kai? Ya ce, ya Rasulullah, inna shaytana qad hala baini wa bayna salati, ko inna shaytana qad labbasa alayya salati. Shaytan ya rikita min sallah. Wato in yazo yana karatu, sai karatun ya rinke rikice. Kamar yadda zaka samu daga cikin masu waswasi, kamar yadda nake akwai masu waswasin karatu, za ga mutum kahin ya gama karanta Fatiha zai iya minti 20 tsaye. Duk harafin da ya furta, ko ya ji bai hito da kyau ba, ko ya ji ya gaye shi a karkace, ko ya ji ya tsallake wata aya, ko ya ji ya tsallake waɗansu kalmomi, haka zai rinka zuwa yana dawowa, zai rinka zuwa yana dawowa. An fahimci wannan? To shi ne sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya bugi ƙirjin Uthman ibn Abi al-As, sai ya ce, ukhruj ya adu Allah. A riwayar da ke cikin Sunan Ibn Majah, wanda wannan ke tabbatar da cewa shedani ne ke tare da shi. Da haka akwai wasuwasin da in kana da masul jin, Wanda yake da masul jin, wani lokaci aljanin da ke tare da shi na sa shi wasu wasi. An fahimci wannan? Misali, ina da ɗan uwan da irin wannan rashin lahiya, wannan shi nashi asalin masul jin ne. Za ka isko shi ya fara sallah tun bayan sallar isha'i, zai iya kai asuba yana sallah. Ka gan shi ya yi sallar isha'i, ya sallah, ya ida, yana kewaye cikin gida, ya je ya dawo ya kabbarta. Duk sallar da ya sai ga bai ba. Amma shi nashi yana makale da masu ne na shefa. Don haka wani lokaci wanda yake da masul jin, masu ɗin nan na iya sanya mai wasu wasi. Amma ba duk mai wasu wasi yake da aljannu ba. Ku riƙe wannan da kyau. Dan ƴan ruƙuya rudaddu, ƴan neman kuɗi za su iya riƙe maka wannan, da ka zo da wasu wasu su ce ma jinnu ne gare ka, ba lalle ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba Usman ibn Abi al-As wata addu'a, yake cewa idan ka zo kana sallah, in ka ji samatar wannan shaidani wanda yake rikita ma sallah, to sai ka yi tohi a ɓangaren ka na hagu so uku, sai ka ce, sai ka yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Har Annabi ya ba da labari cewa zaka shaytanun yuqalu lahu Khinzab, ya ce wannan shaidani ne da ake kira Khinzab, sunan shi kenan. Yace to lokacin da ya lazimci wannan addu'ar da Annabi ya gaya mai sallallahu alaihi wasallama, sai aka waye gari, ya ce fa dhahaba anni ma kuntu ajid, abin nan da nake sai aka waye gari na daina shi. To kaga wannan da rashin lafiya. An fahimci wannan? To kaga wannan ya tabbatar mana da cewa lalle akwai wasuwasi, kuma abu ne wanda yake ya jima. Sai dai abin da yake bayyana, wallahu a'lam, mutanen da suka gabata ba su samu kyaukyawar fahimtar cutar wasuwasi ba kamar wannan zamanin da muke. Saboda kamar yadda kuka sani, ilimi ko da shi ana ƙara ci gaba, ababe na daɗa bayyana. In muka duba ɓangaren malamai, za a ga malamai suna da rubuce-rubuce game da wasuwasi. In ga duba kamar Ibn Qudama, shi sai ya rubuta littafi sunan shi Zammul Muwaswisina, zargin masu wasuwasi. Wanda wannan sunan na Ibn Qudama da yi wa wannan littafi, gaskiya sunan nan ba kuskure. Da haka malaman fiqhu ko Allah malaman da za su iya ji da a cikin wannan darasin za su iya jin na ga waɗansu maganganun da za su iya jin nauyin su, ba mamaki, amma hakika ce. Shin marashi lahiya ana zargin shi? A yanzu idan ka kwanta baka da faɗi, shi kenan sai malamai su rubuta littafi su ce zargin masu fali. Sai dai in za ka zarge su ta ɓangaren mutum ya yi sakaci game da ɗaukar matakin da zai hana shi cutuwa, kamar da cutar. Misali, mutum da sai aka ce likitoci suka ce ka rinka kwana cikin gidan sauro, sai ka ƙi kwana. To in ka faɗi da fali, yanzu ba kan falin ba za a zarge ka, kan ka ƙi ɗaukar mai mataki da kariya. Da haka in za a zargi mai wasuwasi ta cewa ababen da ke iya kai zuwa ga wasuwasi bai kiyaye kanshi da gare su ba, a zarge shi da wannan, wannan zargin karɓaɓɓe ne. Amma ana zargin shi kan wasuwasu ne, to abu ne ba a hannun shi ba. Da haka hatta Ibnul Qayyim cikin Ighathatul Lahfan ya yi bayani da yawa game da wasuwasi, kuma ya ga mahita da yawa wanda maganganun suna da kyau, amma zargin da ya rinka yi masu wasuwasi kuskure. Dan Ibnul Qayyim in kana karanta maganganun shi kan masu wasuwasi, zaka ji kamar yana ganin, zaka fahimci kamar yana ganin mutane wanda suna gabin abin ne. Wanda wallahi shi mai wasuwasi ya hinka jin ciwon abin da yake ciki. Malamai sukan ce walaisa marra'a kamar sami'a, wanda ya gani ba ɗaya yake da wanda ya ji ba ko. To mai yiwa Ibn Qayyim bai taɓa wannan cutar ba, ni kuma na taɓa yin ta. Da haka na duk wani bayanin da za ka yi, na san me yake ciki, abu ne wanda na yi shi, na raye shi, na karanta abin da malamai suka gai, na karanta da yawa daga cikin rubuce-rubucen malamai ilmin nafsu akan wannan. Da haka mai wasuwasi ba abin zargi ba. Duk lokacin da ka zo kana karanta waɗannan maganganu na su Ibn Qudama ko su Ibn Qayyim ko kuma Ibn Jauzi, wanda shi ma za ka ji yana zammadin su, har yakan siffanta su da cewa shi dan yana wasa da su da abin da ya kama da haka. Hakikanin gaskiya, wanda nashi ya kai matsayar cuta, wanda ya kai matsayin cuta, wannan ba abun zargi ba. Shi ya sama a yaren malamai na wannan lokaci Sukan raba shi gida biyu, su ce wasuwasi wanda bai zama rashin lahiya kenan ba, wanda ya kai matsayin rashin lahiya su ce alwaswasul qahri, waswasin da ya ci ƙarhinka. Idan aka ce alqahri shine abin da ya rinjaye ka, wanda baka da iko a kan shi. An fahimci wannan? Abin da baka da iko a kan shi ba a zargin ka kai. Duk da yake a ɓangaren malaman shari'a suna ganin bai dace ka kira waswasi da sunan alwaswasul qahri ba, ko in ce waɗansu malamai na ganin haka, suka ce saboda me? Idan ya zamanto shedan ne ko shedan yana da gudunmuwa cikin babin waswasi, in aka kamba waswasin shedan shi ba kumbura zai. An fahimta? Da haka dai a bar shi da sunan alwaswasi ne. Da haka malaman musulunci gaskiya suna da rubuce-rubuce mai kyau akan waswasi, amma waɗansu daga cikin sukan yi waɗansu maganganu akan masu waswasi wanda abin da yake bayyana, Allahu a'lam, ko dan ba su taɓa kama cutar ba ne, ko a dan a lokacin su cutar ba ta gama bayyana ba ne yadda ya kamata, sai ka suna rinka zargin su masu waswasin ko suna waɗansu maganganu a kansu. Haka a babin fatawa, in shigar da wannan jumlar kafin in manta. Duk wanda ka san baka da gogiya wannan babi ko da Allah, idan an zo tambayar ka, uskut, kai shiru, kada ka ce komai. Saboda da yawa daga cikin masu ba wasuwasi fatawa sukan jefa su a wani sabon kunci. Dan shi mai wasuwasi duk lokacin da ya zo ma fatawar shi kishiyar abin da ya gaya mace. Kun fahimci wannan? Idan ya zo ya ce maka bai iya ɗaukar niyya ya yi sallah, sai ka ce niyya ta haɗa kanka, shi kenan. Daman la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, fattaqullaha mastata'tum. Idan baka yi sallah tsaye ne kake a zaune, sai ya ce niyya ta gallabe shi, sai ka ce niyya ta haɗa kanka. To amma idan baka sani sai ka ce a niyya rukuni ce daga cikin rukunan sallah, idan baka kawo ta ba babu sallar ka, ka ji tsoron Allah, kada ka rinka bin shi yana wasa da hankalinka, to ka karsa shi matsala ke. An fahimci wannan? Shi yasa a yanzu kafin yanzu darasin nan, malami ne na ji aka yi ma tambaya, mutum ne yake cewa in ya shiga makewaya zai yi awa 3 yana hisabi. Yace in ya shiga makewaya, a yanzu yanzu nake ce, ya ce in ya shiga makewaya kafin ya hito ya gama hisari za yi awa 3. Amma malami ya gama ba da amsa bai bashi mai da wanda kafin ya karanta wannan tambayar, shi kuma an ce in ya shiga makewaya yana awa 1. Da haka su shi wanda ya rubuto tambayar yana tambaya ne a yi ma wannan nasiha mai awa 1 a makewaya. Kun fahimta? Malamin ya yi ma shi wannan nasiha cewa duk wanda kaga ya shiga makewaya lalura ce ta kai shi, kenan kaga ya jima ba banza ba ne. A amma su masu cutar bai ba su mai dawa. Tunda yanzu dan Allah ni za ka yi a makewaya minti 20, ballantana ka yi awa 1, ballantana ka yi awa 2, ballantana ka yi awa, babu lahiya. Ba hauka bace ba. Ka san wani abu? Wasuwasi ciwon masu wayo ne. Wasuwasi ciwon masu wayo ne. Za ku yi mamaki. Abinda ke tabbatar maka cewa wasuwasi ciwon masu wayo ne, kamar mai wasuwasi komi yana so ne ya yi shi bidikka, komi yana so ne ya yi shi yadda yake, keke da keke. To kaga in ba mai wayo ba, ba kowa yake iya yin abu yadda ya kamata. To shi wajen yayin yadda ya kamata din ne har ya wuce gona da iri. An fahimta? Sannan malamai sukan ce asalin wasuwasi yana nuna nagarta ne. Shi yasa ana rawaitowa daga Abdullahi dan Abbas ake cewa an zo an ce mishi Yahuda sun ce su ba su samun wasuwasi. Ya ce wa ma da ya fa'alu shaytanu bil baitil kharib, ni shaytan zai da gidan da ya roshe. Tunda lokacin da shaytan zai zo ya riƙe ma wasuwasi kan Allah, wasuwasi kan sallah, ya nuna kana sallah din ne, tunda shaytan yana da matakai da yake so ya bar da kai. Ya saka shirka bai ci nasara, ya saka kaba'ira bai ci nasara, ya saka saga'ir bai ci nasara, ya saka bid'a bai ci nasara. A cikin babin mubahat, ababen da suke halal, ya so ka wuce gona da iri bai ci nasara, yana ya kullo mata babin waswasi. An fahimta? To amma kar ka ji an ce asalin waswasi yana nuna nagarta ne, shikenan sai kai ta ci gaba, kai kuma ka ce alhamdulillah a zauna haka tun da dai alamu nagarta ce. Sai babukan da na ƙididdiga wanda aka yi samun waswasi a ciki, na farko muka ce babin aƙida. Babin aƙida Nau'ukan wasuwasi ciki suna da yawa. Daga ciki akwai mutum ya rinka jin yana ganin miyagun maganganu kan Allah a zuciyar shi, ko kuma maganganun da ba su dace ba game da Qur'ani, ko kuma maganganun da ba su dace ba game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko abin da ya kama da haka. To idan mutum ya ji wannan, akwai lokacin da wasuwasin zai yi ƙarfi sai ya ji kamar ma ya yarda da abin da ya zuciyar shi. To a irin wannan hali, shedan zai rinka zuga ka cewa ka yi ridda, ka yi ridda. Za ka ji wannan kalmar za ta zama to kamar zikiri a kunnanka. Akwai lokacin da za ka ji ma kamar wani ne ya zo ya maka magana a kunnanka, ka yi ridda. Shi ne sai ka ji mutum yana ta maimaita kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa amantu billahi wa rasulihi, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha. Wani ma sai ya ta yawan wanka, sai ya ce tunda ya yi ridda bari ya yi kalmar shahada, in ya yi kalmar shahada bari ya je ya yi wanka. An fahimci wannan? Yanzu akwai wanda yake cewa idan ya buɗe wayar shi yana kallon bidiyo haka, kawai sai ya zuciyar shi na nuna mai abin nan da yake kallo shi ya Allah. An fahimci wannan? To ga wannan yanzu ya zaka yi da shi? Abu ne a ran shi, ko da yaushe haka yake kwaɗo mai, ko da yaushe haka yake kwaɗo mishi. To irin wannan ba zai kalmar shahada ba. Muƙaddara wasu wasin ya kai matakin da har ya gallabe shi, a kaddara shi ba hakika ba ce, amma shi haka yake ji a ran shi, har ya a zuciyar shi ya ga ridda. To kaga Allah ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Abinda zai nuna maka abinda kake ji a ranka ɗin nan baka yarda da shi ba. Duk abinda yake zo ma kaji yana damuwarka baka yarda da shi ba ne. Kullum mukan ce mai waswasi ya auna kahirai da suka yarda da kahircinsu ba su zuwa neman fatawa. Kai kuma fa za ka zo neman fatawa. Shi yasa ɗaya daga cikin ƙwararru a wannan babi da nake bibiya wata daurar shi da ya kan wasuwasi, yake cewa idan mai wasuwasi ya zo mai na aƙida, yakan ce mishi, duba, ni ba malami ba ne kuma ba alƙali ba ne, amma idan ka ji ka yadda ka yi ridda, malamin da ƙasar Saudiya ya ce in ka ji ka yadda ka yi ridda, to je ka gaban alƙali ka ce ka rubuta takarda ka ce ka yi ridda, a tsayin da hukuncin ridda a kanka. Zai je? Wannan nuna bai yi ridda din ba. Tunda inda da gaske ne ya yi ridda, ba zai zo ya kawo ƙarar ba a wajen mai ba da fatawa. Shi yasa malamai suke cewa kyamar abin da kake a ranka shi ke nuna cewa mai baka yarda da shi ba. Shi yasa Ammar ibn Yasir ko lokacin da aka tirsasa shi ya zagi annabi, da ya zo wajen annabi, da yake zuciyar shi ba ta yarda da zagin ba, ya shiga tashi hankali, an tirsasa shi, sai ya zo wajen annabi ya sai annabi ya ce a'a, ba abin da ya same ka. Allah ya saukar da ayar illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. To wannan babin aqida ke. Babi na biyu, babin tsarki. Mutum zai shiga makewaya, sai ya gama hitsari, in ya taso sai ya ji kamar hitsari ya ƙara ɗigowa. Wannan da yawa za ka yi suna sai ga mutum ya hito da dush, kun kawai sai ga yadda ka san mai mota ya sha kwana, kawai kuma sai ga ya sake kwana ya koma dush. Wani ma za ka ga ya yi nishi, ya yi linka, ya tashi ya tsalle, ya kama zakarin shi ya ta sha, yana so duk ya hiddo tsarin da ke ciki. To wannan in dai kana ci gaba da wannan, to kana ƙara buɗa ma kanka hanyar da za ta sa rashin lahiyar ta ƙara zurfi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa misalin hitsari a cikin al'aurarka kamar misalin nono ne a hansa. In ka zo kana tatsar nono, duk lokacin da ka tatso sai wani abu ya yi. Haka ne ko ba haka ba? In ka ƙyale shi ma zai tsaya da kanshi. To duk a al'adance in dai ba baka da lafiya ba, in ka zo kan hitsari, ha gwargwadon waɗannan 'yan segonda ɗin ko ɗan minti gudan nan ko biyu wanda kowa yake ya ji hitsarin shi ya tsane, to al'adance ne ba baka da lafiya ba ne haka. Shi yasa a wannan babin ɗaya daga cikin ababe ne guda biyu. Ko ya zamanto in ka ji tsarin kamar ya ɗigo, in ka duba tabbas za ga ya ɗigo, kuma kullum kana da wannan, to wannan ya nuna al'aurarka tana da illa, kana buƙatar ganin likita ya rubuta ma magani. Idan wannan matsalar ka yanzu ta bayyana, ka je ka yi magani. Ko ya zama to a wasuwasi, Wasuwasi. Sai wani ma sai ya zo ya fara sallah, sai ya ji kamar wani abu na ɗigowa ga tuhon shi. An fahimta? To irin wannan tunda ya zama maka wasuwasi, malamai sukan ba da mahita guda biyu. Shine mahita ta al'intiba, shine da zaran ka gama kama ruwa, sai ka ɗebi ruwa ka yayyawa a wandonka. Da ka ji wani ɗanyi, kawai ka ɗauka cewa wannan ruwan shi ke. To in kai wannan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana, za ka ji abin ya wuce. Sannan malamai sukan ce a taftishu sunnatul muwaswisina, bincike sunnar mai waswasi ce. Da ka ji alamun ɗigo, sai ka ruga ka je ka bincika, to ka buɗe bakin kowar ke. Amma ka ji kamar ya ɗiga, kawai kai banza da shi, je kai sallar ka haka. To ai tana iya yiwa tsarin ya yi, to eh, ma'fuun anka, an maka afuwa. Abin da ke nuna baka da lahiya ne, duk mutane da ke shiga makiwa suna hitowa haka suke? Ba haka suke ba. An fahimci wannan? Da haka akwai wanda a wannan yake sa. Sannan kuma wani lokaci za a ga akwai masu shi galibi wasuwasi dama abin da ke aiwar da shi, wani lokaci kakan yi karatu ne ko bayanin da baka fahimce shi ba, ko kuma abin da ka jahilta. Misali, mutum ne ya zo, malamai sun yi, sai wani malami na huɗu ba ko cikin darasi aka ce wanda duk yayi sallah da hitsari ga tuhon shi, sallar shi ba ta inganta ba. Ka'ida ce sahihiya malami ya gani. To yanzu shedan na iya ribantar wannan magana sai ya azabtar da kai da ita. Shi sai ga mutum ya zo ya yi tsari, ya kama ruwa, lokacin da yake wanke hitsarin, ruwan da suka taba jikin shi ko to sai ya ɗauka cewa ruwan ma najasa ne. An fahimta? Shi yasa wani in ya hito daga makiya sai gaba ɗayan tuwon shi sun shike. Saboda me? Yana cikin tsarin sai ya ji kamar fitsari ya ɗiga maina, sai ya yi yawo. Kayan ajima sai ya ji kamar ya ɗigo nan kuma ya yi yawo. Kayan ajima sai ya ji kamar sai ya da kahin ya hito, wani za ka aza ya zuba ruwa ne saman jikin shi. Kuma shi haka yake shi a ran shi cewa najasa ce, najasa ce. Ko kuma ko ina a cikin makewaya sai ya ji cewa najasa ce. Asali duk inda ba inda kake da tabbacin akwai najasa ba, mai tsarki ne. Da haka idan ya taka wuri, ɗaya daga cikin ‘yan yatsun ƙahon shi ya taɓa ƙasa a makewayar, sai ce to ta yi najasa. Sai yana cikin wankewa, yana cikin wankewa, ruwan nan suka tuma suka zuba ga wani ɓangare kuma, sai to shi ma ya najasa. To haka zai yi ta yawo, haka zai yi ta yawo, sai a wayi gari ne abun yana ta girma, abun yana ta girma. Akwai wanda nashi a babin arwalla ne. Za ka ga misali wasu wasi a babin arwalla iri-iri. Akwai wanda in ya wanke ganin yake wurin bai samu ruwa, musamman masu aiki da fatawar malikiya ta addanku. Kun san su malikiya a wajensu cuɗanyawa, murzawa farilla ne a cikin arwalla. To da haka in mai wasuwasi ya zuba ya wanka, in ba ya ji ya murza, ya murza, ya murza, ji yake bai yi ba. Wanda asali wannan fatawar ta malikiya, sahihiyar magana, murzawa akwai lokacin da yake zama wajibi ya zama farilla, akwai lokacin da ba wajibi ba. Ya danganci kwatar jikinka da kuma yanayin da kake rayuwa. Yanzu a cikin sanyi wanda ruwa ba su zahin ratsa jiki, kaga dole ka murza saboda ruwan su ratsa fatarka. Haka mutumin da yake da kwaso ko yake da fatar shi tana da kaushi, ko misali mai aikin hannu ne wanda hannayen shi sun yi kanta da sauransu a wajen neman halaliyar shi, wanda ruwa ba su cika ratsa waɗannan wuraren ba, sai ya murza, to kaga shi ya murza dole. Amma idan ba haka ba, asuli ba wajibi ba ka murza din, asuli ba ainihin wajibi ba. To akwai wanda a babin murza ya, akwai wanda kuma ba yana samun shakkun ya manta wani abu. Ya zo ya wara wallahi, ya wanke hannaye, ya kaga huska, kawai sai ya shi bai kurkura baki ba, sai kuma ya dawo ya kurkura, ya shaka, ya ce in ya tai sai ya zuba kawa, sai ya ce bai sha ba kunne ba, kuma ya dawo. To wannan in kaga yana maimaituwa gare ka so ɗaya, so biyu, so uku, to ya nuna ka kamu da cutar wasu wasu. Kenan yanzu menene maganin ta a wannan babin? In ka wanke ka huce, kada ka dawo. Ka ji kamanta fuska, ɗauka kamanta, shike sai me? Waye ke karɓa? Allah ne. To kuma Allah ya ɗauke maka wannan lalurar saboda baka da lafiya.
Kamar abin da nake so mutane su fahimta, shi mai wasuwasi a kaddara ma ya samu kuskura, to amma cikin salon maganin da aka baka ne aka ce kada ka maimaita, sai aka a kaddarta sai ya zama to kai kuskuren da gaske, Allah ba zai kama ka da shi. An fahimci wannan? Ma'ana mai wasuwasi ya rinka fahimtar Allah yana mu'amalantar bayin shi ne da rahama. Allah ma yaf'alu Allah bi azabi, bi Allah zai da azabar. An fahimci wannan? Wani lokaci kuma akwai wanda arwallar shi wasu wasan da yake samu kamar takare, sai ya ji kamar yana sallah, sai shi kamar dama annabi ya ce shi ɗaya kan zo ya busa mazaunin ɗayan, sai ka ji kamar iska ya hita. To du'ar shi yasa Abdullahi bin Mubarak yake cewa duk arwallar da ba za ka iya rantse da Allah cewa ta kare, to kana sallah ne. Ka ji wani abu ya musa, ya ka tambaye ka kana iya rantsiya da Allah ko mu yi wadda awam suka yi fahimta. Ya ka baka Qur'ani da aka ce ka dora hannunka, za ka iya rantsiya arwallar ka ta kare? In dai ka ce ba za ka iya rantsiya ba, ha to arwallar nan tana ka je ka yi sallah haka. Da haka ana samu a wannan babi. Sai a babin wanka, akwai wani a Balak, ba ta Balak, a Balak yake ce min in ya shiga wankan janaba 12 na dare ko ƙarfe 1 na dare, ko in ya tashi misali ƙarfe 2 na dare wankan janaba, in ya samu raka'ar ƙarshe a suba turan na ya ji daɗi. Awa nawa kenan? Ko da ƙarfe 2 ne zuwa ƙarfe 5, awa nawa kenan? 3 yana wanka. Kai ka san dole sai rashin laya. To kawai shi kenan yanzu yana fama da wannan, kuma sai ka so kai taimai faɗa shi ɗan da wasa da hankalinka. Shi ya yi gashin ciwo mala, ya yi gashin zafi, saboda ya haɗa kan shi kwana. Dan galibin mu idan kana so ka tashi sallar asuba ko da kingin wuri ne, kana so kai witiri kaza kaza, alal akalla wala ka tashi awa 1 kan sallar asuba. In wanka za ka yi, kai wanka, in sallah za ka yi, kai sallah, kai witirinka, kai raka'atul fajr, sannan ka yi duka zo gida. Duk awa 1 za ishe ka. Amma shi ba sai awa 3 bai gama wankan ba. Saboda me? Shi ya za ku ga wani lokaci a babin wankan sai ga mutum yana da guluwi, za ga ya kama kunnen shi yana kwarara ruwa haka saboda ya samu tabbacin ruwan sun shiga ko'ina. Ko irin wanda ake cewa ka sa susu ko ka samu raggawa in za ka yi wankan jaraba, ka kama nan saboda ka yi ta haka ka tabbatar ko ina ruwan sun. Wannan duk guluwi ne, dukkan shi yana cikin zurfafawa. Ko ga mutum yana ta bibiyar, ya kama cibiyar shi ya ta kwalkwala, ya ta yana gana wai ruwan sai sun ratsa. Kada ka yi guluwi kuma kada ka kasa. Kada ka ji wannan ka ce to shi kenan walfawar da gaggauta ba ba ka watsa ruwa ka gudu. A ka tsaya ka yi wanka a natse, amma ba tare da ainihin zurfafawa ba. Akwai wanda shi kuma za ka samu a sallah ne. A sallan nan kuma salon wasu wasu yana da yawa. Akwai wanda zai rinka jin yamance kabbara ne. Akwai wanda niyya ce ke ba shi wahala. In ya zo ya haka yana tunin yawa da niyya, yana tunin yawa da niyya, sai ya gaske ya ce Allahu Akbar. Za ka ji kamar hisgigge ce da yake da wani. Kai kana waki to wannan ko ma ka ce mai ruwa yi ka hankali, amma akwai abin da ke damu shi. Za ka yi mamaki in aka ce maka akwai wanda kahin ya yi sallah, sallar isha'i, akwai wanda yake ce min ya taɓa tsaya sallar isha'i bittabi ya daina sallah masallaci, saboda ya kai matakin da yana ganin in yana sallah a masallaci zai ɗauka shi mahaukaci. Da haka ya yi bakan shi fatawa ya bar sallah masallaci. Ya ce min wallahi ya taɓa ya zo sallar isha'i ya kai ƙarfe 4 na dare bai samu ya sallar isha'i ba. Kuma yana tsaye a kan tafi ɗin, tsakanin tafi ɗin da sake arwalla, tafi sake arwalla, tafi sake arwalla, bai samu ya sallar isha'i ba. Shi yasa na rantsa muku da Allah, duk wanda ya san sharrin wasu wasi, maƙiyinka, maƙiyinka, wallahi ba za ka yi mai addu'a shi ba. Kamar ni yanzu a mataki na da nake shi a rayuwata, kamar in ina so in yi ma addu'a ta cin mutunci ta ƙarshe, ka gama zalunta ta abin da daga duniya har lahira ba zan iya yi ma ba, to shi ne in na yi maka addu'ar wasu wasi. Ita kaɗai ya haka in na yi ma ita, to ina ganin na ɓata ma duniya ka da lahira ka ƙarshen ta. Saboda me? Wallahi wasu wasi zai iya kai matakin da mutum zai bar sallah.
Yanzu kai ka auna wanda zai zo ya tsaya tun isha'i har ƙarfe 4 na dare bai sallar isha'i ba, ya yi wannan yau, ya yi wannan abu, in aka yi sati ɗaya haka ba zai daina sallah ba, sai dai wata rahamar Allah. Shi yasa da yawa daga cikin masu wasuwasi za ga an kai matakin da mutum ya bar sallah. Wani malami a Kuwait yake cewa ya lura wani samari ya ka zo sallah, ya ka zo a wallahi yakan wahala, kayan ya gama arwallah ko ina ya jika. Yakan ɗanyi mai nasiha, wani ka daina mun abu, wani ka daina mun abu, wani ka daina, ka daina. Ya ce kwatsam sai aka waye gari ya bar ganin shi masallaci. Ya ce amma hankalin shi bai kawo ba a ce ya bar sallah. Ya ce ran nan kawai sai ya gamu da shi, masha Allah, ya sha tuhuwa mai kyau, yana walƙiya, ya ga alamun kan ba ta damuwa ta ce masha Allah, wani ga alamun kayan la, ya ce kai da Allah, ya ce ba sallar ce ke wani, ya ce na bari na huta. Wallahi da abu ya ce ya bari ya huta. A Sheikh Abdulkarim Al-Khudayr, ɗaya daga cikin malaman Saudiya, a cikin Hayat Kibarul Ulama ko Allajnatud Daima, Hayat Kibarul Ulama, duk da yana tunanin a yanzu bai ciki, yake cewa yadda masu wasuwasi ke zuwa tambayoyi da yadda yake ganin halinsu, ya ce sai da ta kai inda ya wani tunani, wai ba iya kai matakin da sallah ba za ta haɗu kan wasuwasi ba. Malamai da suka fara wannan tunani, ba yana cewa sallar ta haɗu ba, ya ce sai da wannan tunanin ya fara zuwa, ba za a iya kai matakin da ko sallah za. Shi yasa Ibn Aqil da wani ya zo ya tambaye shi, ya ce mishi malam, nakan zo wankan janaba, in zo bakin tafki in tsungula, in yi iyo, in yi iyo, in yi iyo, in hito, amma sai in ji kamar akwai inda bai wanku ba. Ya ce babu sallah a kanka, shekara ta faɗi. Ya ce malam, ya ce eto annabi ya ce wa anil majnuni hatta ya bika. Ya ce mishi mahaukaci an ɗauke mai sallah. To akwai wanda haka al'amarin yake kai su, mutum ya kai matakin da zai barin sallar gaba ɗaya, sai ya ji barin sallar ne zai ji kamar hutu ne a gare shi. To akwai wanda a babin sallah ko da ya zama to mutum yana jin ya barka, ko kuma kamar da rage a baya karatu ya rinka rikice mutum. Akwai wanda take tambaya take cewa ta saba ta zo kan tafi tana so ta yi sallah, sallar ta yi ta rikicewa, ta ce wata rana sai ta zauna ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka. Ka sa akwai lokacin ɗan adam in bakin ciki ya bakin ciki sai ka ce in ba kuka kai ba za ka soce ba. To sai ta zauna ta yi kuka, ta yi kuka, sai kuma ta fara. To bai har kuma a koma gidan jiya. Tunda shi ma a babin amsar tambayoyi ne wata ta tsokan matsalar sai ta ɗan yi bayani kaɗan. Ina gan bayani sai ga suna ta bullowa. Wannan ta ce kaza, wannan cuta ce tana makale cikin mutane, amma wani lokaci shi mai ita da kanshi bai san baya da lafiya. Kuma bayanan malamai ba su da yawa a kai. Bayanan malamai ba su da yawa a kai. In ma ka ji sai dai ka ji an ɗan sha haka an wuce. Amma wanda zai tsaya ya ɗauki muhadara ko ya ɗauki bayani ko ya ɗauki littafi ya karantar a kai ba su da yawa. Alhali malaman tun a ahalari a babin fiqh, tun a ahalari zaka shi mai ahalari yana kawo hukunce hukunce mai waswasi. Wanda yake ko kai sun ce mustankihu shak, wanda shakku ya aure ka, ha? Wal muwaswisu yatruku alwaswasata wala yati bima shakka, haka zaka suna bi da haka zaka yi watsi da shi. Shi yasa a babin sallah wanda zai ji kamar ya rage ko ya ƙara, in dai ta tabbata mai waswasi kake, in ka ji ka rage ba za ka kai abin da kai shakku ba, in ka ji ka yi ƙari ba za ka kula ba, in ka ji ka bar ba za ka kula ba, in ka yi da sallah kabli ko ba za ka yi. Shi ne malaman malikiya suka ce duk in ka gama sallah sai kai ba, amma sahihiyar magana ko ba adin ƙarfi, saboda baka da lahiya. Yanzu cikin mu duk wanda yake mai lahiya lahiyayya, za ka iya ƙirga a shekara so nawa kabli ko ba ta kama ka, za ka iya ƙirga. To amma shi kuma wannan kusan duk sallah ce ko kuma kusan kullum sai wannan ya ainihin abu ko kuma ya faru a gare shi. To akwai ababin sallah, sannan akwai ababin saki, wanda wannan yana tayar da hankali shi. Za ta kai inda mutum zai shiga matar shi yana shi, anya ta halatta gare shi. Za ya zo zai baka wani abu ka riƙe, yana so ya amshi wani abu ka riƙe, ya ja ka ja, In ya ce ma saki, sai ya ji a ran shi da ya ce ma saki, kalmar sakin nan to da matar shi. Akwai ɗaya daga cikin ƙwararru a wannan fannin daga cikin 'yan ƙasar Kuwait. Na saurari wata tattaunawar da aka yi da shi. Ya ce ya samu wani mutum mai irin wannan matsalar. Ya ce sai da ya kai inda ɗan ƙaramin rediyo gare shi a aljihu. Ɗan ƙaramin rediyo gare shi a aljihu. Duk maganar da ya cikin ini sai ya arista, sai ya rahoda. Ya ce wai saboda yana tsoron kada a zo ya furta saki bai sani ba. Da haka kullum rediyon na aljihu shi. Yanzu abin da duk ya faɗin nan da rana, in ya zo kwana ko sai ya koma saurari. Da haka shi ilin shi kashi biyu ne, na rakoda da saurari. Ɗaya daga cikin malaman yake cewa, ya ce ya ga wani samarin da sai da yake ƙasashen Larabawa ne, dama fatar su masha Allah akwai sha. Saboda yawan wanka da maimaitawa sai da ke da fatar shi kalar ta fara sakewa. Saboda me? Kullum yakan maimaita wanka, yakan ta maimaita ainihin wanka. To wannan za ka ji akwai wanda yake da wasu wasi. A Sheikh Suleiman Ruhaili yake cewa akwai wani matashi ko kuma wani mutumin da ɗaya daga cikin malamai ya turo shi a wajen shi. Shi matsalar shi wasu wasu saki. Ya ce duk lokacin da ko da ya zo a wurin shi lokaci ya ƙure, in ya ji wasu wasin ya dame shi, ya saki matar shi bai saki ta, ya saki ta bai saki ta, sai ya zo sai ya ce ya saki ta, ya ce ya tabbatar da sakin yayi, sai ya ce to banda ɗaya kenan, sauran igiya ne. Haka aka yi na karo na biyu, ya zo ya ce ya saki ta kuma. Aka zo karo na uku, ya sake ce ya saki ta. Kamar in wasu wasin ya dame shi, sai ya ce bari ya yi sakin ya tabbatar da sakin ya tabbata. To haka ya har so kuma akwai ya tsakanin shi da mata. Yanzu yana shawarar kanin shi ko wan shi ya auri matar saboda 'ya'yan shi da ke gare ta. Shi da ya zo ya tambayar malamin sai ya ce mishi kawai a Sheikh Suleiman Ruhaili. In ka je wajen sai ya ce wallahi da ka zo waje na ka in ka je ka yi ta wannan saki ingantacce da za a samu maita. Amma yanzu kai ka yi saki ne sahihi, me zan yi maka kuma? Ba abin da za a iya yi shi. Da haka akwai wanda suke da matsala a wannan babin. Abu na matsala ta gaba, nasihohi ga mai wasu wasi. Tun da yanzu na ganin kusan an fahimci mecece cutar da galibin da aka yi samun matsalolin a rayuwar. Da zaran ka ji ka fara samun wannan matsalar wasu wasi, to kana buƙatar ababe kamar haka. Abu na farko, ka yadda cewa baka da lafiya. Wannan shine matakin ka na farko na samun lafiya. Rishin yadda da cewa kai baka da lafiya shi ke sa ba za ka yadda baka da magani ba. Wannan mataki na farko ke. Mataki na biyu, mahita ga mai wasuwasi shine kada ka karɓi abin da wasuwasin ya nuna. Kullum abin da ya nuna maka ɗauki kishiyar shi. Ya nuna maka yi ridda, ka ɗauka kai musulmi ne. Ya nuna ma sallar ka ta ɓaci, a ta inganta. Tare da cewa duk lokacin da ka ɗauki wannan matakin za ka ji ƙunci da tsoro a zuciyarka, amma kada ka ɗauki shi komai. Za a yi ɗan lokacin da zai wuce. Sannan ba mahita ba ce idan kana ganin sauƙin maimaitawa. Yanzu me ke sa mutum ya yi kabbara su ɗaya ya maimaita? Sai dai yana ganin maimaita kabbara ba wani abu ce ba. To shi kuma wasu wasi yana ƙara aurar ka ya tabbata gare ka ne da gwargwado yadda kake karɓar abin da yake baka. Misali, wani daga cikin ƙwararrun da suke bayani kan wasuwasi yake cewa wasuwasi kamar yaro ƙarami ne. Yanzu ɗanka rana ta farko in ya ce misali ba ni reza, ko ka isko shi yana wasa da reza sai ka amshi, zai yi mai? Zai yi kuka. Ba mamaki ya faɗi ya tabbake ɗoniya. To da ka ga wannan sai tausayi ya kama ka, wanda yake samun tsakanin ɗa da uba, sai ka maida mishi reza. To shi kenan ya samu abin da yake so. Na ɗaya, rezar za ta yi mai illa. Na biyu, ka mishi lalar tarbiyya. Tun lokacin da ka amshe wani abin da ko ka hana shi abin da baka so, to zai maka kuka ya faɗi ya tabbake ɗoniya. Amma lokacin da ka amshe rezar sai ya kuka, sai ya ga baka kula shi ba, ya yi ƙara, ya ji baka kula shi ba, ya faɗi ya birke ɗoniya, ya ji baka kula shi ba, To zai kai inda da kai za ga yayi shiru, ya tashi, ya shaye idon, yayi gaba. Gobe in ka hana mai wani abu ya ƙara kuka, to zai kai inda zai baka shawara, wannan uban kuka ba maslaha ce ba abu. To haka wasu wasi. Ba da jima akwai wanda yake ce min shi in ya zo sallah, sai ya zo misali an yi ruku'i, sai ya fara tambayar kanshi, wai da aka yi ruku'in nan shi ya ma yi kabbar shiga sallah? Ya ce min wani lokaci sai da shi ake ikama, amma sai a gama sallah bai samu ko raka'a guda ba. Ya ce wani lokaci ma haka zai shi tsaye ɗin, ya rasa ma me zai kabbara farko zai sake ko a ruku'in da aka je shi iski ya ma ji ruku'in. To maimaita wannan da kake shi ke sa abin ya ƙara ci gaba. Ka maimaita su ɗaya ya ci gaba, ka maimaita su biyu ya ƙara ci gaba, har ya kai da abin zai aure ka baka iya tunkuɗe shi kuma. In baka yarda sai ta kai ka ga dole sai an tura ka je ka ga likitan, sai ka je ka ga psycholog, sai ta fara kai ka zuwa ga rubuta magani. Sannan matsalar wasu wasin nan akwai wanda gadanta ake yi. Eh, wani lokaci ana gadanta. Wannan bincike na likitoci ya tabbatar da cewa ana gadarta. An fahimci wannan? Kenan dai wannan yana daga cikin nasihohi. Sannan abu na gaba daga cikin nasihohi, duk lokacin da mutum yake da wasu wasi, ya kamata a ce wanda ke kewaye da shi suna da fahimta. Diba mai wasu wasi in yin ibada baka ce mai tayi, baka ce mai bata yi ba. Don kusa akwai wanda zai zo za ta kai matakin da zai cewa zai iya tsaye da ɗan shi ko wani daga cikin dangin shi, ya ce ka duba na wallana ya wanke, ya wanke, ya zo sai ce na bara, sai ka ce mai a baka bari ba ka wanke, sai ce to shikenan. Kaga yanzu nan kwantar mai da hankali ne kai, ba magani kai ba. Ko fahimta? Ma'ana ka ba shi tabbacin ya wanke. Me yasa bai maimaita ba? Ya samu tabbas din me ya wanke. Kere yanzu ya san cewa mai babu matsala, amma cutar da yake ɗauke da baka magance ta ba. An fahimta? Ya ka zo wata arwallar haka za a yi. Akwai lokacin da in ya rasa wa zai abin nan, wa zai duba shi, ya ga damar ya aje portable ya filman kanshi. In ya gama arwallar ya ɗauko portable ɗin ya kalli filmaji ɗin. Kenan ana so wanda suke kewaye da mai wasu wasu zama to mutane ne masu basira. Kar ku ɗauke shi kamar mahaukaci, kar ku rinƙa mai dariya, ku rinƙa jin cewa matsala ce yake cikinta. Amma matsalar nan in yayi ibada ba ku ce mai tayi, ba ku ce ba ta yi ba. Me za ku ce? Ka ce a'a, mu dai abin da muka sani. Shi yasa wani lokaci ya kawo maka mutum yana da wasu wasi, wani lokaci sai ka ce ya je ya kawo iyalin shi ko mutanen da ya yi zama da su, matar shi ce ko a'a mahaifin shi, sai ka ce a kawo maka su. To kun ga wannan, eh, ba ni so in yi abu ku ce yayi, kuma ba ni son ku ce bai yi ba. To me za mu yi? Ku tsora mishi ido. In ya tambaye ku yayi, ku ce Allahu a'lam. Bai yi ba, Allahu a'lam. Abu guda ne za ku rinka gaya mu, shine ne duk lokacin da ya ce ga matsala, sai ku ce mishi mecece ka'idar da malam ya baka ko mecece ka'idar da likita ya baka, shine kada ka bi wasu wasu. To mu shi kawai muka sani. Kun fahimci wannan? In ya nemi ya maimaita, ku ce mai kada ya maimaita. Tunda a lokacin da in ka ce mishi yayi, ba magani kai mishi ba, kwantar mai da hankali kai, matsalar ba za ta gushe tana ba. In ka ce mai bai yi ba, to ka ƙara shi matsalar kenan kuma. Kenan mai maganin shi? Ka ce yayi bai yi ba, Allahu a'lam, ni dai ban sani ba, amma abu guda na sani, mece ce ka'idar da aka baka? An ce kada ka maimaita. Shikenan. To kada ya maimaita, kada ya maimaita ɗin nan, kada ya maimaita ɗin nan, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai a waye gari cutar ta wuce. An fahimci wannan? Da haka wani lokaci zaka samu su waɗanda suke rayuwa da mai wasu wasu su ma ke ƙara rikita mai rayuwa, sai ka suna aibata shi cewa da yare da mutane, kin ba baka da hankali, mutum ke a wallah so 10. Yanzu akwai wanda yake ce min kakarsu, ya ce su ba su sani ba, suna da ganin tana wahala. In ta je makewaya 20 litre wannan, in za ta je kamar kamun ruwa na hitsari, tana iya barar da 20 litre kahin ta hito duk tuhonta sun shiga.
Su suna fahimta wasu wannan ta shiga makiyon nan miye take. Haka ɗaya daga cikin wannan wasu tare da shi yake ce min sun yi zama da wani haka. In suka tashi sallar asuba, kiran yana da kansu tashi. Kiran sallar farko zai tashi ya ta'ar wallahi, ya ta'ar wallahi, ya ta'ar wallahi, sai sun je sun yi sallar asuba bai gama ba. Za ka isko yadda ka san an yi ruwan sama wuri duk ya cika da cako da ruwa, amma shi yana jin bai gamsu ba. To in baka iya kyakkyawar mu'amala da shi mai wasu basin ba da kuma ka'idodin da ya kamata ya bi, to wannan zai zama yana da matsala. Sannan yakan yi wahala mai wasu wasi ya iya magance ma kanshi wasu wasi. Dole kana buƙatar mutumin da ya san cutar nan, wanda zai rinka baka shawarwari, zai baka nasihohi, zai rinka ɗora ka akan hanya. Yanzu a Turai, na manta ban san Amerika ne ba ko a Ingila, akwai masu wasu da an kai matakin da akwai wurin da ake keɓance su. An fahimci wannan? Kamar aka yi wata babbar jardin haka, wanda da ake keɓance su. Ana bibiyar lamuransu har ta kai matakin da mutum zai dawo daidai. Tunda akwai lokacin da za a ga wasuwasin nan ba wai zai tsaya ga ibadarka kaɗai ba ce, har rayuwarka zai rusa. Matarka za ta yi kwalliya tana jiranka. Yanzu wanda yake sallar isha'i daga isha'i zuwa ƙarfe 4 na dare, dan ta mai yaro yana lokacin ta, kaga yanzu an shiga hakkin take. To kaddara ya zo zai sallar asuba, yanzu kun sallar asuba yaushe zai gabata? To kaddara dan kasuwa ne, yaushe zai buɗe shagon? In ma'aikacin gwamnati ne, ɗayan biyu ne, ko ya haƙura ya bar sallar, an fahimta, ya je wajen aiki, ko a waye gari ya ki zuwa wajen aikin yana so ya gama sallar. Da aka saura daga cikin su har kaga an kai matakin da an kore su daga wurin aiki. Sannan abu na gaba yana kan mai wasu wasi, ka sani cewa in dai wanda kake zuwa neman maganin nan a wajen shi ka yarda da shi, mutum ne amintacce, nasihar da ya baka karɓa. Da wani lokaci za ka yi mutum fatawa, to sai shaidan ya sa mai shakku ɗaya daga cikin biyu, ko ya nuna mai shi malam ba bai fahimce ka ba ne, tunda bai fahimce ka ba fatawar ba ta ce, ko a'a ya fahimce ka amma kai din ne ba kai mai bayanin haƙiƙar abin da kake shi ba. Shi yasa wata daga cikinsu, ɗaya daga cikin malaman ƙasar Saudiya, yake cewa ta kira shi alayi, take ce mai, malam na kira malam wani, na kira malam wani, na kira malam wani, na kira har Darul Ifta, na kira a waya, amma har yanzu shiru. Sai ya ce mata, amma yanzu duk waɗannan malaman kina ganin fatuwar su ba sai tawa. To masu wasu yana da wani galibi fatawa kwantar mai da hankali take, ba lahiya take ba shi. An fahimta? Lokacin da zai kira ka, malam na yi sallah kaza kaza, wallahi kaza wallahi, ka ce masha Allah sallar ka tayi, sai ji hankalin shi ya kwanta. Wannan sallar tayi, ka kwantar mai da hankali. In ya zo sallar ta gaba matsalar za ta dawo. Kuna fahimta? Mai wasu wasi ba yana buƙatar kwantar mai da hankali, a magani ne ke so ka bashi. Wallahi malam ban sani sallah, ban sani ba ta yi ko ba ta yi ba, Allahu a'lam, Allah ke karɓa. Amma ni dai abin da na sani, Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu, kai ibada yadda kake iya. Yanzu akwai matashin da sai da na ce mishi duk fatawar da za ka ƙara tambaya ta kan wankan janaba ba zan sake baka amsa ba. Saboda me? Na kwatanta in fara gano cikin tambayoyin shi na hararo yana da matsala. Ya ɗauki yarinya ne ko yaro, ya ce a kusa ya lura akwai hitsari, ya je ya buɗe famfo ya wanke hannayen shi. Da ya ga wanke hannayen sai ya shafa ma rigar shi haka. Bayan ya zo ya zauna sai ya fara tunanin hannun nan bai wanku ba. Tunda bai wanku kuma na shafa ma riga. Kenan yanzu hannayen da rigar duka sun yi najasa. Sun ce mishi wani baka da wasu wasi ko? Sai ce mai eh to gaskiya. To shi kenan sai na ce mishi to yanzu yadda za a yi. Dama a wannan lokacin ina dab da yanzu ne, ba wannan tahiya ba, a baya ne. Na ce mishi in ka zo kai ƙoƙari mu haɗu. Muka zo muka zauna, na tattauna da shi, na ba shi ka'idodi, ya yi a registry, na ce mishi je ka ɗabbaka. Amma bayan na ba shi wannan ka'idodin sai ya ɗauka kamar na kwantar mai da me hankali ne da kwantar mai da shi. Da haka bayan nan sai ka ji ya zo, in mutum yana wankan janaba sai ya kai zance shi, in dai tambaya ce kan wankan janaba na daina baka amsa, ka je ka ɗabbaka abin da na gaya maka. An fahimci wannan?
Da haka mai waswasi ba yana buƙatar ka kwantar mai da hankali, yana buƙatar ka bashi ne mataki guda ɗaya wanda da izinin Allah zai warke idan ya bi shi. Abu na ƙarshe wanda na gaye shi a baya amma zan ƙara maimaita shi, shi ne ɗalibai da malamai. Ɗalibai da malamai, duk wanda ya san bai da gogewa da ido a wannan harakar, in mutum ya zo tambayar ka, ka tura shi wajen wanda kake tsammanin yana da fahimta. Ba da manta na je darasin wani malami a wani zuwa da nan yamai, sai na shi na ta faɗa kaza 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 kaza. Bayan ya gama darasin muka hita, muka kai wani malami ziyara, sai daga baya nake ce mishi, wani na shi kana ta faɗa ba su wasu wasi kaza kaza. Sai na ɗan fara mishi magana kan yanayin cutar da yadda mutane suke jinta, na ce mishi da yadda ni da kaina na taɓa hawa da ita. To da muka fara zuwa a babin saki da babin wanda ya zo sallar asuba sai ƙarfe 4 sai wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka shi ba yana buƙatar kai mai faɗa ba, ya yi ka jin zafi, shi ne ke barar da lokacin shi. To da haka dai wannan a takaicen takaitawa kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.